Mabuɗin Zuciya, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tashi ya tattara komai ya fito da su ya kai kicin, ya dawo ya wuce ɗakin da take ciki. Bai shiga ba dan baya son ya dinga ganin abin da yake gani a idon ta game da shi. Duk da har yanzu bai gama gane ina maganganun ta suka dosa ba, bai kuma san a wanne matsayi ya ijiye ta ba, saboda a rayuwarsa shi mutum ne mara saurin yarda, zai yi wuya ya yarda da kai lokaci ɗaya, amma idan ya yarda da kai to fa kenan. He still don't trust her har yanzu. Ba kuma wai bai ji tausayin ta ba ne, ya ji saboda kasancewar ta mace mai rauni, sannan she is very young and naive. Duk da ya hango tsantsar gaskiya a ƙwayar idanuwan ta ɗazu, amma zuciyarsa ta kasa yarda da ita. Bashir zai iya yin komai domin ganin ya rusa masa rayuwa. Sharewa ya shigewarsa ɗaki, ya kashe wuta, ya addu'a, ya kwanta. Da ƙyar ta tashi daga jikin ƙofar, jiri na ɗibar ta. Ta karasa wajen gadon, ta hau ta kwanta, ta ja blanket ta rufe har kanta saboda wani irin zazzafi mai zafin gaske da ya rufe ta lokaci guda. Bacci yayi sosai dan har sai da ya kusan makara sallah. Tashi ya da sauri ya ɗauro alwala ya wuce masallacin cikin gidan dan har sun kusa yin raka'a ɗaya. Bayan sun idar ne yake faɗa masa yayi aure. Suka yi masa murna da fatan alkhairi, suka kuma nuna rashin jin daɗin sanar da su da bai yi ba. Duk da sun riga sun san maganar, kawai dai abin mutane, shi kuma ya faɗa musu ne saboda baya son zargi. Wajen ƙarfe 9 ya gama shiryawa ya leƙo ta window ya ga motocin nan na jiya nana. Ya riga ya kira mu dan dama tun kafin ya taso. Yana tsaye jikin motar su yana ƙara goge ta. Bayan ya gama motsa jiki ne ya dawo sannan ya shirya. Sakin curtains ɗin yayi ya ƙarasa saka links ɗin kayan, kasancewar Friday ce, manyan kaya yake sawa saboda sallar Juma'a. Abincin sa na jiya ya ciro a fridge ya saka a microwave ya ɗumama, ya haɗo black tea ya zauna ya ci, sannan ya goge bakinsa, ya ɗauki briefcase ɗinsa da sauran tarkacen kayan ya nufi ƙofar fita. Yana ƙoƙarin danne zuciyarsa da ke tunkuɗa shi zuwa ɗakin nata. Rufe ƙofar da yayi yayi daidai da ƙaruwar matsanancin ciwon kan da ta kwana tana yi. Idanta sun kumbura har ba ta gani sosai da su saboda azabar da suke mata. Rarrafawa ta yi da kyar ta kai kanta toilet ta dinga amai. Falal babu komai a ciki sai ruwa. Ta galabaita sosai ta sake rarrafowa bayan ta gyara kanta. Da kyar ta yi alwala ta zo ta yi sallolin da ke kanta a zaune, ba ta ko iya sunkuyar da kanta saboda azabar ciwo. Tana idarwa ta sake lallabawa ta haye gado. Cikin ta ya shiga juyawa, wani aman na sake taso mata. Yana tsaye a ofis ɗinsa, hannunsa riƙe da mouse yana aika wasu saƙonni. Rabin hankalinsa na kan aikin, rabi na wani wajen daban. Tun ɗazu Bashir ke faman kiransa tana tsinkewa yana kallo. Ganin da gaske ba zai daina kiran ba ya saka shi ɗagawa. RS, ba na son rashin mutunci. Yau kwana nawa da nake kiran ka? Dan ka kira ni ba shine ya zama na dole na ɗauka ba. Besides, ina da important abubuwan yi, ka san lokaci na a tsare yake, saboda haka ba ni da lokacin batawa. Well, na ji komai zaka faɗa ka faɗa, babu damuwa. Ba nan ne yasa na kira ka ba. Ina yarinya ta? Yarinya? I, ina ka kai ta? Ka san wace ce ita da zaka ɗauke ta? Ni ban gane abin da kake nufi ba wallahi. Zaka gane, yarinyar da su Baba da Alhaji suka ganta a gidanka na Kano. Haha, yayi dariya sosai irin wanda ya daɗe bai yi ba. Ya gane kenan Bashir bai san komai ba akan auren, bai san abin da ya faru ba. Da yayi tunanin ko shi ne ma ya zuga baban ya nema masa aurenta saboda zargin da suka yi masa. Amma yanzu ya gane yadda wasan yake, saboda haka ba tare da ya ce komai ba ya katse kiran yana murmushi. Gabatowar sallar Juma'a ce ya saka shi tattara aikin ya maida gefe. Aibi ya shigo yana ƙunshi dariyarsa domin ya lura tun ɗazu Rafiq ɗin ke tsara gida. Baya so ya yi masa maganar auren ne shi yasa yake ta haɗari. Kallonsa yanzu ma ya ɗauke kansa da sauri, dariyar na sake taho masa.
Idan har ni ba cartoon ba ne ba, ya kamata ka daina kallo na kana dariya haka nan. Ya ja tsaki yana yin gaba. Kala Aibi ɗin bai ce masa ba. Sai ma fashewa da yi da dariyar da yake turkewa. Hakan ya sake ɓata ran Rafiq ɗin. Ya gaba ya bar shi ba tare da ya sake ce masa komai ba. Saukar ta kenan ta hango Mudan daga nesa, ta nufe shi da sauri, farin cikin da take ciki ba zai misaltu ba. Shi yasa tana isowa ta kira Mudan ta kuma ce kar ya faɗa ma Rafiq ɗin ta zo, sai dai ya dawo gidan ya ganta. Ta matso ta ga wace iliki ko ta ce Lucky Ziyal ce ta samu yayin nata. Kai tsaye gidan suka wuce, ta yi ta knocking shiru. Komawa mota Mudan yayi ya ɗauko keys ɗin Rafiq ɗin ya bata ta buɗe don ta yi tunanin ko antinta bacci take. Kai tsaye ɗakin da take sauka idan ta zo ta nufa ta tura kanta ciki. Bakinta ɗauke da sallama. Turis sai ganin mutum a kwance a ƙasa cikin mawuyacin hali. Ƙara ta kwala wadda ta saka Mudan juyowa da sauri ya kutsa kansa cikin gidan, duk da ɗazu ogan ya ce masa ya daina shiga saboda ba shi kaɗai ba ne yanzu. Idan yana buƙatar abu ya jira shi a ƙofa. Amma jin ƙarar mimin ya saka shi dole ba shi da zaɓi illa ya shiga gidan. Na gode sosai waɗanda suka yi addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yana daga gefen ƙofar. Kira yaya Rafiq dan Allah, ta ce jikinta na rawa.
Ta tallafo ta, ta daga ta, ta taimaka mata, ta dora ta a saman gadon. Shi kuma ya fita da sauri don ya ɗauko wayarsa da ya bari a mota. Rafiq ɗin da na zaune bayan sun idar da sallah ya dawo cikin site ɗin, bai je ofis ba, sai ya tsaya a wani waje da suka saba zama da dukkansu a yi hira, a ci abincin da suka yi oda. Yana zama kiran Madan ya shigo wayar tasa, ya daga da sallama. "Ya aka yi, Madan? Ban ganka a masallaci ba." "Wallahi oga, Hajiya karama ce ta kira tana iya fa, shine naje na ɗauko ta. Mima ta zo iga ta ma na kawo ta gidan, sai dai kuma mun tarar da amarya au bakuwar ba lafiya ba, don ta galabaita ma sosai. Kuna ina?" "Su suna ciki ne, ni ina waje. Gani nan," ya ce yana gashe wayar. "Waye ba lafiya?" Aibi ya tambaya. "Ba niki din motar ka please, bari na tuka. Waye ba lafiya?" Ya ce suna barin wajen. Bai ba shi amsa ba sai da suka shiga motar Aibi din ya kunna, sannan ya ce, "Ita mana." "Ita wa? Ban gane ba wallahi." "God, shi yasa fa wallahi ba na son abu da kai, baka da saurin ganewa. Sai na tsaya maka dogon bayani ne?" "To ai ka faɗi sunanta mana kawai oga, ban san sunanta ba," ya ce yana juyar da kansa gefe. Dariya ya kawai ya ce, "Allah ya bata lafiya." "Amin," ya amsa a kufule. "Allah dai ya sa ba ƙarfin yan bal ka gwada ma yarinyar mutane ba." Wani wawan tsaki Rafik din ya jayi masa wani banzan kallo irin na wanda ya yi wani mungun abu.
Allah ya kiyaye. What did you take me for? Eh, na ce Aibi, me ka ɗauke ni ne? Mara hankali ko me? Na farko fa ban san wace ba, ban san daga ina ta fito ba. Shikenan kuma saboda ni ne uban mahaukata ko? Kallon da kake min kenan. Calm down RS, ba wani abu fa nake nufi ba, ya ce da sauri ganin yadda ya hasala. Me kake nufi to? Yanzu ka yi magana. At least ka ba ta listening ears na mana. Ka ji wace ce ita. Sai ka san me ya kamata ka yi. Shiru ya bai ce komai ba, dama kuma bai sa ran zai sake cewa din ba. Ganin sun karaso cikin layin nasu, sai ya sauya akalar maganar zuwa wata daban. Securities din can na waje ya kamata ku dinga yawo tare da su RS. Baka san me yasa His Excellency yayi haka ba. Amma ko ma menene, is for your own safety. Ba na son irin wannan rayuwar, ka sani Aibi, na fi son freedom akan komai. Amma yanzu kalle ni kamar wani mara gaskiya, komai nawa a dunkule. Aure ma fi sabilillahi sai a munafunce ni za a yi min shi. Ni yanzu ba ni da ikon kaina, sai abin da aka yi da ni. Believe me, hakan shine gatan. Wata rana zaka ce na faɗa maka. Shikenan, ya ce yana ji a ransa babu wata rana da za ta zo da har Aibi zai tuna masa hakan. Ya san waye mahaifinsa, ya kuma san aƙidarsa da kuma yadda yake ɗaukar abubuwa. Zai wuya ya sake dubansa da wani abu bayan wanda ya gani a idanuwansa, wanda shi kuma yake jin zai kare rayuwarsa wajen ganin ya tabbatar da gaskiyarsa. Fakin ya a wajen gidan, ya kalle shi sannan ya kalli gidan. "Ya kamata ka tashi daga nan gidan, kaga yanzu kai ba kai kaɗai bane. Akwai ungoyin da suka fi wannan security, saboda idan ka tafi office kana tunanin zaman mu zai yi daɗewar da har za a kai hakan?" Yayi masa tambayar yana rufe motar. "Ban gane ba, me ka shirya yi? Kar ka yi abin da zai zama matsala fa." "Ban gama deciding ba dai, ka taya ni da addu'a." Sai da ya juya ya shige gidan ba tare da ya waiwayo ba. Shafa saman kansa Aibi din ya yi, girgiza kansa. Tsakani da Allah yake son Rafiq din, yake kuma matuƙar tausaya masa. Yana fatan auren nan da yayi ya zama mabudin zuciyarsa wacce ke cike da kunci da bakin ciki masu tarin yawa. Kai tsaye ya wuce zuwa ɗakin, ya buɗe ƙofar a hankali, idanuwansa suka sauka a kanta. Tana kwance a saman gadon, fuskar ta yi ja sosai saboda fari, ta yi fayau tamkar babu jini. Bacci take a wahalce, tana fidda numfashi. Tea Mimi ta haɗa mata ta sha, sannan ta ɗauko mata paracetamol a cikin first aid box ɗin da yayin nata ya bata, shine ta samu baccin wahalar ya ɗauke ta. Ya ɗau sakanni masu yawa yana kare mata kallo irin wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Mima na tsaye da mofa tana goge ruwan da ta zo wanda ta saka towel ta ɗan daddanna mata jikinta. Ya shigo, ta washe bakinta cikin tsananin farin cikin ganin yayin nata. "Sannu da zuwa, yaya Rafiq. Yau kanwata, ya hanya?" "Alhamdulillah." "Surprise, lalle kan, what a surprise." Dariya ta fashe da yayi murmushi ya mai da kallonta kanta. "Me ya same ta?" "Wallahi ban sani ba ya, ni dai na zo na ganta a ƙasa, shine na taimaka mata." "Ok, bari na kira doctor. Yawa, kaga ta yi fari sosai kamar ba ta cin abinci, kuma jikinta yayi weak da yawa, very weak." "Bata ci abinci ba?" Yi saurin kallon inda ya ijiye kayan jiya. "Bata ci ba, ban ga an taɓa komai a can ba. Na dai ba ta tea, shine kawai cikinta." "Hello doctor, ina jiran ka please." Ya katse kiran sannan ya juya ya bar ɗakin. Bin Samiman tai a baya ta zauna a gefensa. "Are you sick?" Ta tambaye shi tana nan kaltarsa. "Wani? A'a, kawai dai na gaji ne work, maganan bikin nan da komai ma. Allah ya bada sa'a," ta ce cikin rashin gamsuwa. "Come on, da gaske fa, kin san dai jiya na dawo. Plus na bar ayyuka sosai, kin ga dole na gaji da yawa. Na yarda fa, bari na kawo ma ruwa." Tom. Tashi ta ita shiga kicin, shi kuma ya nufi ƙofar da aka yi knocking. Hannu ya bashi suka gaisa, sannan ya jagorance shi zuwa ɗakin. Har lokacin bacci take. Shigowar da suka yi ya.
Farkar da ita. Ta buɗe idonta da kyar saboda tsabar nauyin da suka yi mata, ta sauke su akan shi yana tsaye sambal a jikin ƙofar da ya kusa kere ta a tsaye. Runtse idonta ta yi da sauri ganin yadda ya cika ko ina na ɗakin. "Madam, me yake damunki?" Dakta ɗin ya yi magana cikin Hausar da ba ta gama kama bakinsa ba. "Zazzaɓi da ciwon kai." "Okay," ya ce, sannan ya zauna a gefen gadon dab da ita, ya ciro stethoscope a cikin kayan hannunsa ya riƙe a hannun ɗayan hannun, ya kamo nata hannun ya riƙe gam. Da sauri Rafik da ke tsaye a wajen ya matso yana ɓata rai. "Excuse me," ya ce yana nuna masa inda yake. Bai kawo komai bai miƙe tsaye, shi kuma ya maye gurbin nasa ya zauna a wajen yana sake tsare gida. She is sick saboda bata ci abinci ba. I suggest ka saka mata drip kawai ta dawo da energy ɗinta, ya isa. Bari na yi examining ɗinta to. Ya matso kusa. No need, ka yi kai abin da na ce. At least bari na duba ta sai a san. Ya sake ƙoƙarin kama hannun nata. Shh, da baka ji ne wai ko kai kurma ne? Idan ba za ka yi abin da na ce ba sai ka wuce ka tafi, ya faɗa a hasala yana jan dogon tsaki. "I'm sorry, sir," ya ce da sauri ya hau korafin fito drip ɗin da zai saka mata jin dama-dama. Better. Ya kalli gefe yana muzure. One side na zuciyarsa na tambayarsa dalilin bacin ransa. Wani tsakin ya sake jaye miƙe ya dan matsa kaɗan, sannan ya samu damar saka mata drip ɗin. Ya gyara komai ya ijiye ledar magungunan a gefe. Ya yi mata sallama ya fice sumsum yana mamakin temper ɗin Rafiq ɗin. Sai dai na yau ya sha bamban da na koyaushe. Yana fita shi ma ya fice bai kalli inda take ba. Ya ja mata ƙofar ya isa kicin inda yake jin motsin Mimi. Tana tsaye gaban gas cooker tana sauke abu cikin tukunya. Miƙawa ya da kansa sannan ya yi murmushi. Ita kaɗai ta san shi ta kuma san me yake so. Pasta ɗin da take yi da vegetable yana cikin abincinsa saboda ita kaɗai ta san yadda yake son a shirya masa ita. Falo ya dawo ya zauna, ya fito ɗauke da tire ta sako ruwa da plate ɗin akai. Tare suka zauna suka ci suna hira har suka gama. Sannan ta duba Aishan ta tarar tana bacci, drip ɗin ya kusa karewa. Sai ta zauna a gefen gadon tana kare mata cike da tausayawa. Akwai abubuwa masu yawa a tattare da ita, komanta mai sanyi ne hatta yayin fuskarta, very calm and innocent. Sannan kuma above all her beauty. Sai ta rantse ba ta taba ganin someone as beautiful as her ba. Ba ta san ta shagala sosai ba sai da ta ji maganarsa a kanta. Ya ƙare ai har jini ya fara biyowa. Sai a sannan ta kalli hannun nata, da sauri ta rufe baki tana ɓoye fuskar ta cike da kunya. Shi ya kama ya cire mata ya juya ya fice. "Sannu, ya jikin?" "Da sauƙi," ta amsa haɗe da murmushi. Murmushin ita ma ta mayar mata, sannan ta taimaka mata ta tashi ta wuce toilet. Wanka ta fara yi sannan sai alwala ta fito. Kaya ta gani a sama mirror amma ba ta ɗakin. Ɗauka ta ta koma bayan ta saka ta fito ta tayar da sallah akan ɗan kwalinta. Tana sallar ta shigo ɗauke da abinci a plate. Ta ijiye a gefe ta zauna tana jiranta. Sosai ta ci abincin saboda yadda Miman ta sake da ita. Sai gashi suna hira duk da ba mai tsawo ba, amma ta ji matuƙar daɗin ganinta. Kamar ta da Rafiq ɗin har ta ɓaci, sai dai akwai bambancin hali da ɗabi'a. Inda take ganin ta nan babu abin da ya haɗa su da Rafiq ɗin, dan tana tunanin lokacin da aka rabu raba mutuncin Rafiq ɗin yana can yana sharar barcin wahala. A tsakanin kwana biyun da suka yi tare sun kulla sosai kuma ta samu sauƙin jikin nata. Dan dama damuwa ce da tunanin iyayenta ta saka ta kwanciya, amma so Mimin ya rage kaso mafi yawa na abin da take ji. Bai fiye dawowa gidan ba sai bayan sallar isha'i. Shi yasa da ta ga lokacin ya gabato sai ta gudu ɗaki a zuwan za ta yi sallah, shikenan sai ta yi kwanciyar ta. Idan ya dawo sai Mima ta zo kiranta sai ta ƙi. Dole take haƙura su yi zaman sa ɗakin tana ba ta labarin abubuwa da yawa. Sai dai ba ta magana ɗaya biyu ba ta ambaci Rafiq ɗin ba, wanda hakan yake ɓata wa Aishar rai dan bata ga abin zuzuta shi ba balle har a dinga sako shi a duk magana ɗaya biyu. Wani lokacin idan ta ga Mimin ta dage da zancensa da kirkinsa sai ta yi fakare kamar mai bacci har ta gaji ta ƙyale ta. Suna tsaye a kicin, Mima na musu girki, Aisha na tsaye tana taimaka mata da miƙo kaza, suna hira kaɗan kaɗan ya shigo gidan ba tare da sun ji ba. Ba su yi tunanin zai dawo a lokacin ba, shi yasa ma babu wanda ya ji shigowarsa a cikin su, kuma babu wanda yake kallon ƙofar shigowar, duk sun ba ƙofar baya. Ni ko matar yaya da yake haka Mimin ke faɗa mata, sai na kamar ba haka ya kamata kina yi ba wallahi, kin ga fa wallahi yanzu maza lallaba su ake, ana nuna mun soyayya. Duk da ban yi aure ba amma na san da yadda kuke yi ya bai kamata ba. Ko fa magana ba kwa ma juna, sharban ma da ki gan shi anya anya matar yaya. Shiru Aishan ta yi bata ce komai ba, ita kuma Miman ta ci gaba. Idan ma ni ce na zo na zauna muku wallahi tafiya zan yi, ba zai yi na bata aure ba. Shi yasa ma ina ga gobe zan haɗa kayana ne Kano. Da sauri Aishan ta katse ta cikin sanyin Murya, dan Allah kar ki tafi ki bar ni, wallahi kika tafi mutuwa zan. To dan Allah sai na zauna na bata miki aure saboda mai tafiya zan wallahi. Dan Allah, dan Allah, ni wallahi ba za ki bata min aure ba. Ni da auren da babu shi wallahi duk ɗaya, har yanzu ban ma yarda wai ni ina da aure ba. Na san shi ma yayin naki jira yake kawai lokaci yayi ya maida ni gida. Ya maida ke gida, ta ce tana cire hannunta. Aure fa ba wasan yara ba ne. Na san ki kuma na san nauyi da girman haka. Sai dai ta yaya za ka yi zaman aure da mutumin da bai yarda da kai ba, mutumin da ba zai tsaya ya ji matsalar ka ba, mutumin da ya kuntata maka a lokacin da ka rasa iyayenka ta hanyar kashe su, aka kuma sato ka saboda wata manufa? Mima, an kashe min iyaye a gabana, aka kuma sace ni. Aka raba ni da ganin ko da gawarsu ne balle na yi musu addu'a. Kin taba ganin irin wannan zaluncin? Sannan hakan bai isa ba, aka karya maka burinka, aka yi maka aure ba tare da sanin ka ba, ba tare da ka san wa aka aura maka ba. An kyauta min kenan Mimi, an kyauta. Da sauri Mimin ta rungume ta ganin yadda take kuka. Ita ma ta saka kukan tana kallon Rafiq da ke tsaye a jikin ƙofar kicin din. Idanuwansa sun yi masifar jijiyoyin kansa sun fito sun yi layi. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ta ce tana kukan ita ma. Ya zan yi idan ban haƙura ba? Ya zan yi? Ba ni da gata, ba ni da kowa sai Allah. Ban san wanda zan faɗa wa damuwa ta ba na ji daɗi. Yanzu da nake faɗa miki ina jin kamar na sauke nauyi ne. Ina jin zuciyata na yin sanyi Mimi. Sai dai abu ɗaya da na kasa jin daidai shine yadda nake kallon yayanki da yadda nake jin sa. Ki yi haƙuri Mimi, ba zan taɓa iya zama inuwa ɗaya da shi ba, ba zan iya ba. Kukanta ya tsananta don yadda take ji kamar ana zuba mata dalma a cikin zuciyarta. Zafi da raɗaɗin da take ji mai girma ne. Cunkushewar zuciyarta ta ƙara yi fiye da da. Ta ji tamkar wani abu ya shiga ciki ya danne ta, wanda girmansa ya yi kamar girman dutse. Jiyawa yi da wani irin yanayi ya bar wajen yana jin bai kansa na rashin tsaurara bincike. Kalamansa ita ne suka shiga dawo masa a daren da suka haɗu da Bashir ɗin. Ya sanar da shi akwai yarinyar da aka raba kashewa iyaye aka kuma tafi da ita. Sai dai bai sanya aka yi ya manta hakan ba, har ya kasa alakanta ta da hakan. Ya ta ji, ya za ta ji bayan ta rasa iyayenta a ƙarancin shekaru, sannan ta haɗu da shi da damuwarsa? Wace iriyar kaddara ce mai girma da ta haɗu haka ta ɗaure su waje ɗaya cikin yanayin da bai san ta yaya zai fara ba? A lokacin da ya rasa Amma, rashin da ya san na har abada ne, ya shiga tashin hankali irin wanda bai taɓa sanin akwai shi a duniya ba. Kenan ita ma haka ta ji, ta rasa iyayenta har biyu a lokaci ɗaya cikin rashin imani da tsantsar mugunta. A lokacin da ya rasa Ami, rashin da ya san na har abada ne, ya shiga tashin hankali irin wanda bai taɓa sanin akwai shi a duniya ba. Kenan ita ma haka ta ji, ta rasa iyayenta har biyu a lokaci ɗaya cikin rashin imani da tsantsar mugunta. Tabbas akwai abu mai girma a tare da ita, akwai wani al'amari da ya kasa gane menene. Menene alakar hakan da Alhaji Muktar Ma'aji? Ya tuna sanda ya dawo bayan ya kasa aminta da barinta a gefen titi, ya dawo ya ɗauke ta bayan ya fasa barin garin a ranar saboda kiran da Alhaji Muktar Ma'ajin ya yi masa. Shi yasa ma kai tsaye ya yi shawarar kai ta wajensa ba tare da wani dogon tunani ba. Ya kuma tabbatar masa da zai nemi iyayenta ya mayar da ita wajensu hannu da hannu. Ya aka yi hakan ta kasance? Ya aka yi tunaninsa ya ɗauke irin ɗaukewar da baya sana komai? Something is definitely not right. Dole akwai lauje cikin naɗi, dole ne. A gaban shi suka zo suka wuce shi suka shige ɗakin su, ya bi su da kallo a karon farko, tausayin da yake ji akan tana tasowa tun daga ƙasan zuciyar shi yana yowa sama. Don kufar da kansa ya tallafe shi da hannuwansa yana jin kamar zai fashe. Ya kasa tunanin komai akan wannan murɗaɗɗen al'amarin nasu. Amma dai ya san koma menene, akwai wani abu mai girman gaske. Wajen 10 dare, bayan ya gama abubuwan da ya saba, ya shafa'i da wuturi, ya dawo falon ya zauna ya buɗe mails ɗinsa. Saƙon da ya fara cin karo da shi na farko shi ya ɗan ja hankalinsa zuwa duba sauran. Cike da mamaki yake sake maimaita saƙon. Invitation ne daga Best Club da ake ji da shi a duk duniya. Sanin cewa ya jima bai taka leda ba, ya kuma ciran hakan a cikin rayuwarsa, wanda ya tabbata da taimakon Bashir hakan ta kasance a gare shi. Ya saka shi dole ya yi resigning, ba wai don yana so ba, sai don abin da ya yi amfani da shi wajen zama garkuwar shi. Sai dai a yanzu ya shirya tsab wajen tunkarar Bashir ɗin, shi yasa ba tare da tunanin komai ba ya amsa masa, ya mayar masa da saƙon amincewarsa. Cikin ƙanƙanin lokaci saƙon ya zagaye duk faɗin duniya da duk wata kafa ta sadarwa, ƙasar da ma ta ƙasashen ƙetare. Kwana 2 Bashir ya ɗauka yana shiryawa zuwan Lagos ɗin. Abin da ya yi delay ɗin tafiyar ma wani muhimmin abu ya taso masa da dole ya fara kammala shi tukunna. Ba don hakan ba da tuni ya daɗe da zuwa yayi abin da ya kamata. A falon baban ya tarar da shi, rabon da su haɗu haka tun kafin bikin Rafiq ɗin. Da kallo baban ya bi shi, ya zauna a gefen ya gaishe shi. Ina ka shiga ne kwana 2?
Sosa kai yayi bai ce komai ba. Baban yayi murmushi wanda shi kadai ya san manufarsa, sannan ya ce, "Ka zo a daidai, ka shirya zaka raka Alhaji wasu ayyuka, za ku yi kamar sati haka, sai ka tanadi abin da zaka buƙata." Kallon baban yayi da sauri idan sa a waje dan san bai tunanin abin da baban zai ce ba kenan. Akwai matsala ne? Da sauri ya waske, "A'a baba, babu komai, nagode." "Shikenan, ka je ka samu mahaifiyar taka sai ka faɗa mata idan akwai wani abu da kake buƙata." To. Tashi ya kamar zai fasa ihu ya fice daga sashen. Yana fita ya dake ginin security man ɗin da ke wajen ya kalle shi da sauri. "Kar ka ƙara kallo na da Allah," ya ce yana barin wajen kamar iska. "Hajiya, Hajiya," ya shiga yana kwala mata kira. Tana buƙatar hutawa, ta ce kar a bar kowa ya shiga wajenta. Ke kin isa ki hana ni? Wace ce ke idan ba mai kula da ita ba? To ki tsaya a matsayinki, wallahi idan ba haka ba. To mai saurare, ni ma na tsaya nan. Sai ku kasance tare da ni a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.